Rayuwar shi da ɗan abin da ya sani. Amma mu yanzu ga ilimin, ga komai, amma kuma sai ga wato ainihin wurin aiki muna da rauni sosai. Sai ga mutum wato ainihin ya haddace Qur'ani, ya san hadisai, ya kullum duk abin da ake na lacca yana zuwa, yana sauraron wasu wanda ba bai je ba a ɓangaren social media, ga sunan kace kace ko ta ina, wanda ba kai ba a Najeriya ba zai iya kama a cikin sauƙi ya samu abin da aka yi a yanzu live. Amma abin takaici shine sai ga wata wurin aiki a aikace, practical aiki, yana mana wahala sosai. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan ba ainihin social prof Malam Najib ɗan tofa ɗan wani abu na minti 2 ko 3, saboda ne lokaci malam ya dawo daga tafiya, ya gaji sosai. Ba za mu so mu riƙe shi sosai mu ta ta'aliki wanda zai ɗauko mu gajiyar da malam ba. To amma khairul kalam ma qalla wa dalla, ko da kada aka faɗa wanda yawa za su amfana, hakan zai ainihin ba da fa'ida. Saboda haka Sheikh Najib, wala tafaddal ma'zuran mashkur.
Alhamdulillah. Sheikh Dr. Abdul Muttalib Gidado, Allah ya saka da alkhairi akan wannan bakan damiyar lecture wanda bulala ce gare mu baki ɗaya, ba ma cire mutum ɗaya daga cikin mu. A dunkule, a gurguje, za mu ga malam ya yi magana akan abubuwa kamar haka. Abu na farko, malam ya yi mana bulala sosai akan mu tashi mu nemi ilimi, sannan kuma ilimi mai inganci da salo wanda ba taratsi da hauragiya da garaje da neman suna da neman sani, ilimi na Allah da annabi. Malam ya yi jan hankali matuƙa da gaske akan wannan, ya ƙarfafa musamman akan abin da ya shafi ɗayanta Allah, tauhidin Allah da ma'anarsa mai faɗi ta fuskar ilimi da kuma aiki. Tsakani da Allah, ‘yan uwa, al'umman nan tamu a bar kai mana kabbara ne guda huɗu, a bar kai mana kuka ne. Abubuwan da magabatanmu suka yaƙa sun tafi, yanzu an zo ana yi a wurinsu. Shehu Usmanu, Allah ya ji kansa da rahma, kalli yadda aka mai da hubbaransa. Shekul Islam Ibn Taymiyya, Ibn Qayyim, ka je Siriya ka ga yadda aka mai da kabarinsa makwancinsa. Da yawa magabata abin da suka yaƙa suka rubuta da alƙalaminsu suka ce wannan ba a yi, amma bayan su kuma sai aka bi su da koma bayan wannan. Abubuwan da magabatanmu suka yaƙa a rubuce, gashi muna gani yanzu ana nuna mana a social media cikin garuruwanmu na Kano. Wani ya zo ya yi gurfane gaban kabari yana neman taimakonsa, yana kai kukansa gare shi, yana neman tallafi da agaji, kuma wai da sunan wannan wai tsabagen musulunci ne. Wanda wannan abu ne wanda za ka yi kuka. Malam ya ja hankali akan wannan sosai saboda fitinar tana nema ta zama ruwan dare gama duniya. Ana ganin wanda baya wannan ma shine ma ya zama daban, shine ya zo da abin da yake da ban mamaki. Malam ya ja hankali akan wannan. Abu na biyu wanda malam ya ja hankali akai shine mu kalli tarihinmu mai kyau na baya, mu yi la'akari da magabatanmu yadda suka zamto masu aiki da ilimi matuƙa da gaske fiye da yadda suke hankoron su sami ilimi. Aiki da ilimi ya yi ƙaranci a cikinmu. Babban manufar da ta sa ake neman ilimi shine fadan aiki da shi. Kuma a gaba da aiki da ilimi, sama da komai shine akhlaq, kyawawan ɗabi'u. Malam ya ta maimaita cewa wannan musulmi, wannan kirista, amma an haɗu an yi baɗala, abin da ke bambanta su ranar ibada. To me aka yi kenan? Wanda wannan shine halin da muka samu kanmu a ciki. Ta yaya musulunci ya shigo Afirka? Ba wanda aka yaƙa da takobi. Kyakkyawar ɗabi'ar 'yan kasuwa musulmai Larabawa ta sa kakanninmu suka yi ta karɓar shirya, saboda sun ga amana a aikace, sun ga mutuntawa a aikace, sun ga yakana a aikace. Duk abubuwan da malam ya zayyano a aikace suka gani. Amma yanzu muna da daɗin baki, rau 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 rau, amma in ka zo wurin aiki, wanda suke na jikinmu su suke fara la'antar. ‘Yan uwa masu albarka, shaiɗan fa ba jahili ba ne, amma kuma iliminsa mara amfani ne, iliminsa mara albarka ne. Da wuta da aljanna da ake gaya mun, ake gaya maka, shi fa ya gansu da idonsa, amma ganin fa bai mai amfani ba. Allah ma korarsa ya daga fadarsa. Don haka yanzu gashi an tara kayan littattafai, an tara ilimi. Yanzu a bana a cikin musabakar da aka yi, an yi musabaka ta qira'at, qira'atul ashr.
'Yan ƙananan yara amma za su kama ƙira'o'i guda 10. To amma ya muke ta ɓangaren aiki da wannan abu? Tsakani da Allah, lakcar malam bulala ce mai zafi, mai shiga jiki, ya sanya hannunsa inda yake mana ciwo. Mu koma mu raja a kanmu. ‘Yan uwa masu albarka, mutum baya zama mai taƙawa saboda sanin halal da haram, sai dai ya koma ya binciki tarihin magabata. Yaya magabata suke zaman aure? Yaya suke riƙe amana? Yaya alaƙarsu da Ubangiji? Yaya alaƙarsu da junansu? Wannan shine babbar fa'idar da ake samu wurin karanta tarihin magabata, saboda mu ma mu ɗosana daga haskensu, mu yi watsi kuma da abin da yake kuma suka zame. Abu na ƙarshe wanda ya ja hankalina a cikin bayanin malam shine malam ya ja hankalinmu wurin kada rayuwar duniya ta ruɗe mu. Wanda in ka lura yanzu a cikin abin da muke musabaka kenan, ba jahili ba malami, ba babba ba yaro, ba malami ba muridi, ba kaza ba kaza, ana ta rigegeniya akan me? Tara duniya. Amwaluna li dhawil mirathi najma'uha wa duruna li kharabi ad-dahr nabniha, la dara lil mar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut yabniha, faman banaha bi khairin taba maskanuhu wa man banaha bi sharrin khaba baniha. Shine gaskiyar zance, mutuwa ba ta da notice, ba ta da notice. Kuma da ni da kai duk abin da muke jira kenan. Ba magana bace ta shekaru, a magana ce ta lokaci. Idan lokacin ya zo, babu ɗaga ƙafa, babu jinkiri. Malam ya ja hankalinmu akan mu koma mu kalli ayyukanmu, mu koma mu kalli ayyukanmu, domin tashin hankalin da yake fuskantar mu na komawa ga Allah ba abu ba ne wanda mai hankali zai sha kulatin ɓangaro ya yi sakaci ya miƙe ƙafa. Idan aka rufe ƙofa da shi, to kai ya zargi kowa sai kansa. Tsakani da Allah, wannan karatu ne mai yawa malam ya tattare shi, ya markaɗe shi, ya zuba mana wannan ƙalubalen wanda ba ma cire mutum ɗaya a cikinmu. Kowannenmu ya koma yau kansa hisabi gabanin a zo a yi masa hisabi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da sunayensa tsarkaka da siffofinsa kyawawa, Allah ya duba zurriyar malam, Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara mai albarka cikin rayuwarsa. Babu shakka duk mai bibiyar malam a hudubobinsa da darussa zai fahimci cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi mai baiwar azanci da hikima wurin iya isar da saƙo. Sannan kuma ko da yaushe abin sha'awa a bayanan malam za ka samu yana ɗora mabiya akan al-i'tidal wal wasatiyya, daidaito, a zauna tsaka-tsakiya. Wannan shine irin tarbiyyar da muke buƙata. Don haka shafin malam sananne ne, duk wanda ya rubuta sunan malam Dr. Abdulmutallib Gidado a Facebook zai dinga samun karatuttukan malam da huɗubobi. Lallai ina ba mu shawara mi liking wannan page ɗin, mi following ɗinsa, za mu amfana sosai. Kamar yadda aka gaya mana, malam shine chief imam na masallacin Triumph da kuma wasu ma masallatai a wajen Kano da kuma cikin Kano. Allah Maɗaukakin sarki ya saka mai da alkhairi, Allah ya ji kan magabata, Allah ya ƙara yalwar ƙirji, Allah Maɗaukakin sarki yadda ya kawo mana shi lafiya, Allah ya komar da shi lafiya, Allah ya sa wannan abu da ya gabatar fi mizani hasanati. Hada wa sallallahu alaihi wasallam baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.